Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 44, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani. Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fata alkhairi a koda yaushe. Dadi ya yi wa waya ya ce ya je ya same shi a gidan su Nazifa, sannan ya wuce Drive Hotel inda ya je ya ɗauko Nazifa, inda suka nufi gidan su Amal. Nazifa da bata san ina yake kai su ba sai tambayar shi take, ina ne nan? Shi dai iyaka ce mata yayi zai ɗau wasu mutane ne shi kenan. Ciki ya shiga suka gaisa da su Fafi, inda yake sanar da su cewa Amal ta yi ɓari ba ta da lafiya. Ya zo ya ɗauke su ne su je su duba ta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya suka fito. Sanin halin Nazifa ba lallai ne ta yarda da ta koma baya ba. Haka kawai sai ya mata ƙarya cewa Fafi ɗan uwansa ne, Mami kuma matarsa ce. Don haka ta yi haƙuri su zauna da matarsa a baya, shi ya zauna a gaba. Ba ta yi gardama ba ta samu Mami suka zauna a baya bayan sun gaisa. Su dai su Fafi ko da suka ga Afzal ya ɗau wani hanyar daban ba na gidan Amal ba, ba su yi magana ba. A haka har suka isa gidan Nazifa suka ƙarasa ciki. Fitowar da za su yi daga motar ne Nazifa ta hangi Dadi da ke zaune a kan baranda a kan ɗaya daga cikin kujerun da aka ajiye su a wajen. Baby na, me ya sa ka kawo ni nan bayan ka san Dadi yana nan? Ya isa Nazifa, ba wani abu kawai za mu yi. To ko ma me za mu yi, amma ba sai Dadi yana nan ba, ni ka mai da ni gun Momi. Ya ce ya isa Nazifa, na so ni ma ban so yin hakan ba, amma hakan ita ce hanya mafi sauƙi. Magana kawai za mu yi shi kenan. Ni ba na so, ba ni da sauran abin da zan ce mishi tunda ya haɗa ni kishi da ‘'yar uwata. Nazifa ya isa haka, Afzal ya mata ido da hakan ta yi shiru. Nan sosai Mami da Fafi suka shiga ruɗani, domin a iya sanin su daɗe kamar yadda Afzal ya gabatar musu da Nazifa ce musu yayi ita matarsa ce. To me take nufi da cewa mahaifinta ya haɗa ta kishi da ‘'yar uwarta? Shin Afzal ɗin mata nawa ne gare shi? Afzal lafiya dai ko? Fafi ya kasa haƙura ya tambaya cike da ruɗani. Ya haƙuri Fafi, mu shiga daga ciki Mami. Nazifa ke ma zo mu shiga. Har a nan Fafi da Mami ba su ga fuskar Dadi ba, kasancewar bayansa ne kawai ke fuskantar su. Ita ma Nazifa don sanin da ta yi masa ne ya sa ta gane shi ne. Sun ƙarasa korido ɗin ne Afzal ya yi gyaran murya, inda Dadi ya juyo idanunsa wanda ba su sauka akan ko'ina ba sai akan Fafi da Mami. Daga kan kujerar nan amma sai da ya ci tuntuɓe kaɗan ya rage kujerar bai yasar da shi a ƙasa ba. Ya samu ya tara kanshi, a rikice ya miƙe tsaye yayin da idanuwansa da na Mami suka haɗe har a nan. Ita kanta Mami don mamaki ma ta kasa yin magana, haka Fafi ma sai ƙurawa juna ido kawai suke. Daga bisani Dadi ya kira sunan Mami. Da mamaki Nazifa ta tsaya kallon shi tana mai tambayar kanta ta inda aka yi Dadi ya san ‘'yan uwan Afzal, ‘'yan uwan ma da ba na kusa ba. Tun ganin su da ta yi talakawa ne ta yanke hukunci irin dangin nesa-nesa ɗin nan ne shi yasa. Khalifa Mami ta ambaci sunansa baki na rawa. Yau shekaru nawa? Sama da 22 kenan. Ashe dai Allah zai sake haɗa su. Ashe dai za ta sake sanya mutumin da ya cuce ta ya kuma ɓata mata rayuwa a ido. Nazifa kam kanta ya gama ɗaurewa, yanzu sai raba ido take. Afzal, me ke faruwa a nan? Waye mutumin nan? Me yasa kuma ka kawo mu gidansa? Fafi ya kewayo yana kallon Afzal. Mu shiga daga ciki don Allah, zan sanar da ku komai. Fafi mu koma, cewa Mami haɗe da juyawa. Ba cikin da za mu shiga. Da hanzari Afzal ya sha gabanta, don Allah kar ki tafi Mami, don Allah kar ki tafi. Na ɗau cewa kai baby ta yi ɓari ba ta da lafiya. Ido Nazifa ta zaro waje.
Cikin Amal ya zube shi kenan, ba ta da wani tsoro yanzu. Dama cikin nan ne shi ne tsoronta, kar don cikin Afzal ya ce zai ɗau Amal a kanta, amma yanzu da ya zube ta tabbata idan ma zaɓi aka ba shi a cikin su biyun, in har ma ba su haramta masa ba kenan. Ta tabbata ita za a sanya mai dole ya ɗauka tunda ita ce uwar gida. Eh mami, ba ƙarya nake muku ba. So nake dai yanzu mu warware wata matsala da take nan. Wace matsala kenan? Fafi ya tambaya. Fafi, wannan shine mahaifin Nazifa matata. Mahaifin matarka ya tambaya. Ya ce eh tabbas Fafi. Ka san me kake faɗi kuwa Afzal? Mami da ta kewayo ta jefa mai tambaya. Ka san ko wannan azzalumin mutumin shine mahaifin Amal? Eh mami, mahaifin Amal kuma mahaifin Nazifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Fafi ya sa salati. Jamila, yaran nan ‘yan uwa ne kenan? Ya ce da mami don tuni idanuwanta suka ciko da hawaye. Nazifa kam sai raba ido take yi, yayin da abin ya tsaya mata a wuya. Yanzu Daɗi ya rasa da wa zai yi barikanci sai da irin mami. Mene maka a rayuwa da ka zaɓi ka yi ta ƙuntata min haka Khalifa? Ta ce da Daɗi, har da yanzu bai kuma cewa komai ba a idonta. Na tsiyayar da hawaye, duk kalan zalunta ta da ka yi, ka lalata min rayuwa, hakan bai yi maka ba, sai da ka dawo kan ‘yata. A nan kan Nazifa ya sake shiga duhu. Oh, wai dama kenan ba karuwar Daɗi ba ce. Take ta Daɗi ya yi. To ta ya aka yi ma kenan Daɗi ya yi mata ciki? O Allah, wannan abun kunya dai da me ya kama? A ce a gaban mijinta ana tuhumar mahaifinta da aikata zina. Ji ta yi gaba ɗaya ya fitar mata daga rai gaba ɗaya, ba ma ta ƙaunar shi. Allah ya isa Khalifa, Allah ya isa tsakanina da kai. Abin da mami take ta faɗa kenan. Mami, dan Allah ki yi haƙuri mu shiga ciki mu yi magana. Afzal ya ce, Wane magana kuma za mu yi Afzal? Ya kamata a haɗa ‘yan uwan jini kishi ne? Wane magana kuma za a sake yi wanda ya fi a sauwaƙe wa yaran duka? A tunanina da gangan ya hakan don ya mayar mana da ‘ya bazawara. Jamila, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san cewa rabo ya shiga tsakaninmu ba. Dakata Khalifa, Fafi ya katse shi, ba mu buƙaci jin komai daga bakinka ba. Mu shiga Afzal mu ji abin da kake tafe da shi. Mu je Jamila. Ba don mami na so ba ta bi bayan Fafi suka ƙarasa ciki inda Afzal ya bayyana musu halin da ake ciki. Tun daga kan lokacin da aka buge Amal zuwa lokacin da Daɗi ya gano gaskiya da ma komai, daga ƙarshe kuma ya sanar da su tambayar da suka yi wa malamai da kuma amsoshin da suka samu. Na sosai hankalin Nazifa ya tashi, a cewarta ba za a ba Amal zaɓi ba, ita za a sanya ya ɗauka na dole, ashe ba haka abin yake ba, ita kan ma ba ta yarda ba, za ta nemi wani malamin ta yi mai tambaya ta tabbatar za a samu saɓani tsakani, amma Afzal ya samu. In ba haka ba, ina za ta sa ranta idan Afzal ya zaɓi Amal a kanta, yau tata ta ƙare kenan. Tabbas wannan abin da kunya yake, da kuma zafi a ce ‘yan uba suna auren miji ɗaya. A nan Allah Tabbas kam duk inda wayon mutum ya kai, to tabbas Allah mahaliccin shi yana da hanyoyin kama shi ta kala-kala tun yana raye ma ba sai ya mutu ba. Sai dai ina son ka kwantar da hankalinka Afzal, ka sani wannan ƙaddarar ba ta su Amal ba ce kaɗai, har da kai kai ma, ka kuma sani kai kake da zaɓi tsakaninsu, kuma duk wacce ka zaɓa ba wanda ya isa ya tambaye ka me yasa. Insha Allahu dukkaninmu nan za mu yi maka kyakkyawar fahimta, mu baka goyon bayan da ya kamata. Allah ya shige mana gaba, Fafi ne yake maganan nan. Amin, Afzal ya amsa, na gode Fafi. Sai yaushe kenan za mu sake ji daga gare ka? Mami ta tambaya. Wannan ba abu ne mai sauƙi ba mami.
Ba abu ne da zan iya yin sa da kaina cikin ƙanƙanin lokaci ba, amma dai zan yi ƙoƙari in ga ban ja lokaci ba. Gaskiya ya kamata saboda kowa ya san inda ya tsaya, ba yaran kaɗai ba, hatta mu manyan ma, Papi ya amsa. Tabbas Papi, sai dai ban san wanda zan ɗauka zan bari a ciki ba kuma. Shi ya sa na yanke hukuncin yin istihara, duk zaɓin da Allah ya yi min shi zan bi, da fatan idan na yi hakan ba wani matsala da za a samu ko kuma a ce ban na yi rashin adalci, kuma da fatan duka za ku fahimce ni. Ai zancen rashin adalci bai taso ba babana, zaɓi naka ne, ba wanda ya isa ya tilasta maka. Na gode sosai Papi, idan ba abin da za ku sake faɗa sai mu wuce gida ku je ku duba Amal. Babu mu tafi, Mami ta amsa cike da hanzari. Papi, don Allah ka yi haƙuri, na san abin da na yi muku, ban cancanci yafiya daga gare ku ba, kuma ba ni da wata kalma da zan ba ku haƙuri, amma don Allah ku yi haƙuri ku saurare ni. Wallahi ban san wannan lamarin ya shiga tsakanina da Jamila ba, ban taɓa sanin Amal ‘yata ba ce sai lokacin da ta yi hatsari. Me yasa zan so in haɗa ‘ya'yana biyu kishi? Don Allah ku saurare ni. Jamila, kina da abin cewa? Papi ya juyo haɗe da tambayan Mami. A'a Abba, mu tafi kawai, ta amsa tamkar bata ji abin da Daɗi ya faɗa ba. Nan suka miƙe duka. Yaya Afzal, ina da magana da kai. Fafi, don Allah ku ɗan yi haƙuri. Faɗin Nazifa, ba komai, muna jiran ku a waje. Hannun Afzal ta ja zuwa ɗakinsu sannan ta rufe ƙofar. Ya Ruhi, zaɓa za ka yi tsakanina da Amal kenan yanzu? Ta tambaye shi a maraice. Nazifa, ba ni da wani zaɓi in ta ni ne, sai dai in ci gaba da zama da ku duka, saboda ina son ku gaba ɗaya. Na san Amal za ka ɗauka a kaina, na sani, don Allah kar ki magana kamar haka. Ka ƙaryata hakan kenan, ka ƙaryata cewa ba Amal za ka zaɓa ka sawwaƙe min ba? Nazifa, don Allah, yana yunƙurin taɓa hannunta ne ta ja da baya. Ina son ka sosai, son da zan iya fansar da rayuwata ma a kanka. Ba ni da burin da ya ga na kasance tare da kai, na sanya ka farin ciki. Duk wani abin da na yi da a baya wanda ya ɓata maka rai ka sani na yi ne saboda ina son ka, saboda na fi son in mallake ka ni kaɗai. Duk da auren biyayya muka yi, na zaɓe ka a matsayin mijina ne. Lokacin da na fara jin daɗin aurena kawai ka auro min Amal ba tare da sanina ba. Kuma na tabbata ka fi son ta a cikin zuciyarka fiye da ni, saboda ina zaɓin ita zaɓin zuciyarka ce, ni kuma zaɓin mahaifinka ce. Kiran sunanta ya yi da Nazifa, ba sai ka ƙaryata komai ba, ta katse shi. Tabbas wannan magana ce da kowa ya sani, ni ma kuma na sani, ka fi son Amal a kaina, wai ta yaya ma ba za ka fi son ta ba? Bayan ita ta ɗauki cikinka, kuma wata rana kana mafarkin za ta sake ɗauka ta haifar ma 'ya'ya, saboda ni mai bi ma juya ce shi yasa. Nazifa, ya isa haka, ke kanki kin san ba haka ba ne, ke kanki kin san ke ba juya ba ce. To shi kenan, kai mun bayani, me yasa shekara 3 a gidanka amma kuma ko ɓari ɓatan wata ma ban taɓa yi ba? Saboda kowa da lokacinsa ne, Nazifa ya sanar da ita a hankali, yana mai ɗago hannayenta yana haɗa su da nashi. Saboda Amal ta riga ki samun ciki ba shine hakan zai ce ke juya ba ce. Na kika mance da tarihin Annabi Ibrahim da matarsa Saratu? Shin kin mance da tsufansu ne suka haifi Annabi Ismail? Haihuwa lokaci ne Nazifa, saboda Amal ta riga ki ba wai ana nufin ke juya ba ce. Na yarda da ke Nazifa, kuma ni ko da ma ba za ki iya haihuwa ba hakan ba zai dame ni ba. Ai dama ba jayayya muka yi ba kafin muka yi aure cewa dole sai kin haihu za mu zauna da ke ba. To shi kenan, in dai haka ne ka zaɓe ni ka ƙyale Amal. Idan har kana nufin abubuwan da ka faɗa ka ɗauke ni, to ka saki Amal. Da mamaki Afzal ya tsaya kallonta yayin da kalaman Amal suke dawo masa, yadda ta cire son kai ta nuna lallai ita ta haƙura ya ɗau Nazifa a kanta. Nazifa, shin ba kya tausaya ‘yar uwarki ne ke?
Tausaya mata kuma, me yasa zan tausaya mata bayan tana shirin sace min mahaifi da miji? Amal ba ta da niyya hakan, ke ma kin sani Nazifa, ƙaddara ce ta riga fata, ba ita ta zaɓi mahaifinku ya zama ba mahaifinta ba, ba ita ta zaɓi mijinta ya kasance ɗaya da ke a matsayin na 'yar uwarta ba. Ƙaddara ce, Amal ba 'yar uwata ba ce. Duk wanda yake shirin raba ni da kai ba ɗan uwana ba ne. Ina son ka yaya Afzal, kuma ba kai ba na jin zan iya rayuwa. Na sani yadda nake son ka ba haka kake so na ba, amma don Allah ni dai ka taimaka ka zaɓe ni. Ta hakan ne kawai za ka nuna min cewa kana so na kuma kana son abin da nake so. Ba ko da yaushe yadda kake yi wa Amal ba, komai ka tashi Amal kake yi wa. Yanzu ma kuma na tabbata ita ɗin za ka ɗauka, ka ƙyale ni. Nazifa ke ma ina son ki, kin san da haka. Ta ce to ni dai in dai kana so na dole ka ɗauke ni ne ka saki Amal kawai. Ni dai a yanzu haka ba zan iya zaɓa ɗaya daga cikinku ba, ina buƙatar lokacin da zan yi shawara. Nazifa ta ce to ai dama na sani komai daren daɗewa ma Amal ɗin za ka ɗauka. Duk da hakan ina son ka sani ba zan taɓa daina son ka ba har abada. Ko da ka ɗau Amal a kaina hakan ba zai sa in daina son ka ba, sai dai in tsani Amal na ma na shiga tsakanina da ita, don ta yi min katanga da masoyina. Ta kare idanunta na cikowa da hawaye, janta ya jikinsa ya rungume ta tsam yayin da take ƙoƙarin ƙwace kanta. Ka ƙyale ni na tafi kawai, ta faɗa tare da ƙwatar kanta daga jikin shi. Idanun nan sun kumburo sun kaɗa sun yi ja. Muddin ka zaɓi Amal a kaina ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba, saboda ka sa min ciwon da ba zai taɓa warkewa ba. Tana kaiwa nan ta buɗe ƙofa ta fice yayin da Afzal yake ta kiran sunanta. Dadi ta je ta samu a falo ta ce ya kai ta gun Momi. Jiki na rawa ya miƙe suka fice, dama so yake ya san inda suke. Afzal kan kansa ya gama ɗaurewa, gaba ɗaya tausayin Nazifa ya mamaye shi. Shi kansa ya san bai kyauta mata ba idan har ya sake ta. Shi kansa shaida ne game da irin son da take nuna mishi, to Amal fa ya zai yi da ita? Hakanan ya fito sam babu walwala a tattare da shi ya ja su Fafi suka wuce gida inda suka duba Amal. Tana ganin su ne ta buɗe baki ta kira sunan Mami. Tuna Afzal ya mata kashedi ne sai kawai ta yi shiru. Na riga na sani baby, Afzal ya sanar da mu komai. Mami ita ta sanar da ita. Allah na tare da ku da ke kin ji? Kar ki tada hankalinki, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin. So take ta ce mata ita za ta bi su gida amma da ganin idon Afzal sai ta yi shiru. Yana ficewa kuwa ta sanar da su tana son ta bi su. Ke ma kin san hakan ba mai yiwuwa ba ne baby. Ba muke da iko a kanki ba, ba zai yi kina matar shi mu tafi da ke haka kawai ba, ba tare da izininsa ba. Ki ƙara haƙuri nan da ɗan wani lokaci za mu san ajin da muke ciki. Lokaci kaɗan su Mami suka ƙara sannan Afzal ya mayar da su gida. A hanyarsa na dawowa ne ya kira layin Nazifa sai dai har ya tsinke ba ta ɗaga ba. Ba kuma wai ba ta kusa ba da wayan ba ne, kawai ɗagawan ne ta ji ba za ta iya ba. Ko da Dadi ya sauke ta a bakin hotel nasu ya ƙi tafiya, sai roƙonta yake da ta kira Momi yana son ya ganta. Ya yi mata magana, ita ma da ke a cike take da shi, sai ta ƙi gani kawai take ta shige. Kuma take ganin shi ne masu komai, da tun farko bai tarke 'yar mutane ya yi mata ciki ba, da duk hakan bai faru ba. Ita sai yanzu ma take gane dalilin da ya sa ya yi mata auren wuri, ashe tsoro yake kar yadda ya lalata 'yar mutane shi ma a lalata mashi ita. Sai ga shi da Allah ya tashi kama shi ya kama shi ta inda baya tsammani. Hakanan ta ƙi kira masa Momi ta shigewar ta ciki. Mami kam ko da ta ji abin da ake ciki ba ta sa ran Afzal zai ɗau Nazifa a kan Amal ba, sabida kamar yadda Nazifa ta gaya ta faɗa haka ɗin yake. Idan ba ikon Allah ba da wuya ya ɗau zaɓin mahaifinsa a kan zaɓin zuciyar shi. Haƙuri ta yi ta bawa Nazifa, Yayin da take sake tsanar Daddy na jefa mata rayuwar 'ya a cikin ƙunci. Nazifa yini ta ranar tana kuka, gashi ko Afzal ya kira ba ta ɗagawa. Cikin dare Afzal ya tashi ya gudanar da raka'a biyu yana mai neman kariya da haske daga Allah. Washi gari ya ci gaba da kiran Nazifa, amma haka tana gani ba za ta ɗaga ba. Har hotel ɗin ya je ya kira Momi yana roƙonta da ta turo Nazifa. Yana son yi mata magana amma hakan ta ƙi fitowa. Ta ɓangaren Daddy kuwa shi ma ya takura Afzal da kire-kire yana roƙon shi da ya ba shi adres na su Mami don ya je ya ba su haƙuri, amma Afzal ya ƙi a kan cewa in ba da izinin Papi ba, ba zai kai shi gidan ba. Amal kuwa da ikon Allah take samun waraka na sosai, jikinta ya warware tamkar ba ta yi rashin lafiya ba. Haka Afzal da Amal suka zame wa juna, kamar yadda ba ta shiga harkarsa shi ma haka baya shiga nata. In ba wai abin da ya zama dole ba, sai su yi ni ba su yi wa juna magana ba. Alhalin kowa a cikin zuciyar shi ba ƙaramin ciwo yake ji a kan hakan ba. Na kwana biyu na a cikin ɗaya ɗakin yake yini, sai bacci yake kawo shi ɗakin nasu. Istihara na kwana 3 ya sannan ya amince da sakamakon da ya samu, sai dai ya kasa ɗaukan mataki a kai, balle ya gudanar da abin da ya kamata. Rufe kansa ya yi a ɗakin yinin ranar yana ta kuka, tamkar ba ɗa namiji ba, ba zai iya jure rabuwa da ita ba, bai san ya rayuwarsa za ta kasance ba ita ba. Jin shirin Ummi da ya mata alƙawarin a yau zai sanar da ita sakamakon da ya samu, ta ɗau waya ta kira shi domin ji daga gare shi. Kamar yadda bai ɗau wayan ba, haka ya bari ta yi ta ringin, sai daga ƙarshe ne da ta sake bugowa ya ɗauka. Ta ce, "Hello Prince," ta soma da cewa, ya amsa da "Na'am Ummi." Prince ya shiru, tun ɗazu ni da abbanka muke jiran ka. Muke jiran kiranka, lafiya dai ko? Lafiya ya jikin Amal? Ya ce, "Alhamdulillah da sauƙi." Ya na ji muryarka ƙasa-ƙasa haka ne? Ya ce, "Babu komai, ba dai kuka kake ba Afzal, me ya faru?" Ummi ba zan iya ba ne, ya sanar da ita tsakanin shi da Allah, wallahi ba zan iya ba. Me ya faru, ka gama ne? Da ta ji shiru ne ta sake cewa, "Hello Afzal." Bayan shirin da ya yi, na'am ya amsa murya ciki-ciki. To me ka samu, ya sakamakon naka? Wacce za ka ɗauka, wacce ta fi kwanciya maka a rai? Ummi ba zan iya sakinta ba. Ta wahala, ba na son yin hakan ya zame kamar na zalunce ta ne. Wace ce, Amal ce? Ummi ina tausaya wa rayuwar da za ta faɗa bayan mun rabu, ba zan iya rabuwa da ita ba. Ka sanar da ni mana Afzal, Amal ce kowa? No Ummi, ba ita ba ce ba. To wace ce, Nazifa ce? Eh, Nazifa ce Ummi. Ni yanzu ka ruɗa min kai, Nazifa ce tafi kwanciya maka a rai ko kuma ita za ka saka? Ummi hankalina ya fi kwanciya da Amal. To alhamdulillah, insha Allah hakan shi ya fi alkhairi. Ummi Nazifa kuma fa, shikenan yanzu sai mu rabu. To ya za mu yi Prince? Rabuwa da ita ya zama dole, sai in dai za ka bijirewa zaɓin Allah da ya yi maka ne ka saki Amal, wanda ni ma ba barin ka zan yi ba, tunda har Allah ya riga ya yi ma zaɓi. Na sani Ummi, kuma ni ma komai yaya ba zan taɓa iya rabuwa da Amal ba, but Nazifa kuma fa, na tabbata ba za ta taɓa yafe min ba. Zan iya cewa soyayya na ne kaɗai ya ba ta wuya a rayuwa. Lokacin da ta soma jin daɗin aurena kuma na kama na ƙara aure, na yi mata kishiya, ban taɓa kyautata mata ba Ummi. Yanzu kuma sai na zo na sake ta. Haƙurin nan ne dai shi zan ci gaba da baka Prince. Na san da wuya Nazifa ta karɓi baƙon lamarin nan da hannu bibbiyu kamar yadda ka faɗa, amma kuma za ta gano cewa zaɓin Allah shi ne mafi alkhairi a gare ku gaba ɗaya, kuma ba kullum ba ne muke samun abin da muke so. Don yanzu, ko da ka bijirewa zaɓin Allah da ya yi maka, ka saki Nazifa, ka saki Amal ka bar Nazifa, ba alkhairin da zai biyo baya hakan ma sai sharri. Sai ka ga ma rabon ya zame mata ajali, kuma zancen wai baka taɓa kyautata wa Nazifa ba, kai ma ka san ƙarya kake yi.
Duk kulawar da ya kamata a ce mace ta samu a gun mijinta ka yi mata, kuma ita ma ta sani, ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da yake daidai. Na gode Ummi. Da aka yi katse waya yayin da kalaman Nazifa suke ta yi masa yawo a kan shi. Jiya gaba ɗaya ba zai iya sauwaƙe mata ba. Dama sai da ta faɗa mashi cewa ta san Amal zai ɗauka a kanta saboda baya son ta. Sai Amal, sai ga shi kuwa Amal ɗin ce zai ɗauka yanzu. Sai dai ba don baya son ta ba ne kamar yadda ta faɗa, sai don Amal ce zaɓin da Allah ya yi mishi, kamar yadda ita ma ya yi mata lokacin da za ta aure, ta yi masa lokacin da za ta aure shi. Tsoronsa ɗaya kar wannan zaɓi ya sake ɓata tsakanin waɗannan 'yan uwa. Don kamar yadda Nazifa ta sanar da shi, ya tabbata muddin idan ta ji Amal ya bari ya sake ta sai ta tsani Amal fiye da yadda ta tsane ta a da. Shi yanzu yaya zai yi kenan? Idan da a ce zai iya rabuwa da dukkaninsu su biyun da ya yi, don haka shi zai fiye kowa kwanciyar hankali, gara duk ya rasa da ya ɗau ɗaya ya bar ɗaya, amma ina babu yadda ya iya. Zuciyarsa ba za ta iya jure masa rashin dukansu ba, ballantana ma Amal da ta zama kamar wani jinin jikinsa. Don ko ba a faɗa ba Amal ta fi Nazifa halaye mai kyau, ba ta da son kai da zaɓi, kuma duk abin da ɗan uwanta yake so shi take so mai. Duk wannan irin mugunta da Nazifa ta yi mata, amma ba ta ji haushinta ba, ta yafe mata, kuma yanzu ma take da kanta take cewa ya sake ta kawai ya zaɓi ‘'yar uwar tata. Gaba ɗaya ita ta daban ce. Miƙewa ya a hankali ya bar ɗakin ya nufi nasu, inda Amal ke kwance a kan gado, sai tunani take. Har ya ƙarasa kan gadon bata ji shigowarsa ba, sai da ya kira sunanta tukunna. Baby na da mamaki da tsoro ta miƙe zaune tana kallon shi, ba za ta iya tuna yaushe ya kira ta da wannan sunan ba, saɓanin ko da yaushe da tun da suka daina magana, in ma ya kama ya kira sunanta da Amal yake kiranta. Tunda ya gano cewa ita da Nazifa 'yan uwa ne, ganin ba ta da niyyar amsa sai ya miƙa mata hannunsa da nufin ta sa nata a ciki. Bayan dogon nazari da ta yi daga ƙarshe sai ta miƙa hannunta ta sanya cikin nashi, inda ya miƙar da ita tsaye a kan ƙafafunta. Na matuƙa kanta ya ɗaure yayin da zuciyarta ta shiga bugun tara-tara. Bari ma da Afzal ya rungume ta a jikin shi. Shikenan ya tabbata ita ce za ta tafi. Jikinta ne kawai ya bata, ita ce ya saka. Ta sani zamanta da shi ya ƙare, ta sani Nazifa ce ta fi kwanciyar masa a rai, ta sani Nazifa ce zaɓin da Allah ya yi masa. Tabbas ta yi musu murna, sai dai kuma ta yi ƙarya idan ta ce ba ta ji zafin hakan ba, saboda tana matuƙar son shi. Ba yadda za ta iya, hakan za ta kasance, ta yi haƙuri, haka ƙaddarar rayuwarta za ta kasance. Kawai ji ta yi hawaye na gangaro mata daga ido. Daidai wannan lokacin Afzal ya ɗago ta daga jikinsa da ƙyar don yadda ta ƙanƙame shi, cike da mamaki ya tsaya kallonta yadda take kuka, sannan daga bisani ya shiga share mata hawayen yana cewa, "Please my baby, kada ki yi kuka." Ta ce, "Ka ƙyale ni kawai yanzu na fara haɗa kayana." Ta sanar da shi tana mai hana ƙwayoyin idanunta haɗuwa da nashi. Na yi farin ciki, na yi taya ku murna, Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗaurewa. Me kike cewa haka baby na? Zaman lafiya tsakanina da waye? Da Nazifa mana. Murmushi ya saki kaɗan, me yasa kika ce haka? Me yasa ba ke ba? Saboda ba ni bace zaɓin da Allah ya yi maka ba yaya. Na sani. Kaga zai fiye min na haɗa kayana ko? Kuma hakan ma ya yi min daidai, don ita ɗin ma ‘yar uwa ce ba wata bare ba. Tabbas ina son ka, amma kuma zan yi missing ɗinka sosai. Ba sai kin yi missing ɗina ba baby na, saboda babu inda za ki je. Wannan gidanki ne, a nan kuma za ki ci gaba da zama, babu inda za ki. Ba sai ka hakan ba yaya, zan je in samu mami a gida, can ɗin zai fiye min kwanciyar hankali. In ya so ko haya ne sai ka sa a nan ɗin kawai. Dariya sosai ta bashi wanda ya kasa dannewa yayin da ta tsaya kallon shi cike da mamaki da takaici. Me yake nufi da hakan? Baby na, ki tsaya ki saurare ni, babu inda za ki je, nan ne gidanki kuma ɗakin mijinki, kin ji?
Ɗakin mijina ta tambaya. Nazifa kuma fa? Kar ka bijirewa zaɓin Allah saboda son zuciya yaya. Idan kuma tsoron abin da Fafi da Mami za su ce kake, to ka kwantar da hankalinka, ka sani duk za su yi maka kyakkyawar fahimta, kamar yadda ni ma na yi maka. Tsaya, kafin mu yi aure me kika yi? Kin yi istihara ko? Kai ta gyaɗa masa a hankali cike da rashin fahimta, sannan ya ci gaba. Kuma bayan da kika gudanar sai waye Allah ya zaɓa miki? Kai ne mana, ta amsa a taƙaice. Kina ganin to zai yiwu a ce ni kuma na yi yanzu sai wata ta daban ta zame min zaɓi ba ke ba? Tabbas ni ma ke Allah ya zaɓa min. Ki sani ko sau dubu mutum zai yi istihara, zaɓin Allah ɗaya ne, sai dai idan shi ya so ya bijirewa haka. Kamar yadda kika yi naki Allah ya zaɓa miki ni, ni ma haka ya zaɓa min ke. Yanzu gaba ɗaya ni da ke insha Allahu aurenmu sai dai mutuwa ce kaɗai za ta shiga tsakaninmu. Ina son ki sosai kuma Allah ne kaɗai shaida game da irin son da nake yi miki. Shi kaɗai ya san idan ba ke ba zan iya rayuwa ba. Shi kaɗai ya san muddin na rasa ki ba zan taɓa iya samun kamilar mace mai kyakkyawan ɗabi'u da halatayya irin naki masu kyau ba. Shi ya sa ya zaɓa min ki, ya sake bani damar da zan so ki in kuma kula da ke har ila ƙarshen rayuwata. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Na gode wa Allah da zaɓi ya kasance a kanki, ni ne mijinki. Ki yafe min akan duka abubuwan da na miki wanda bai miki daɗi ba, kin ji? Ki haƙuri. Kuka Amal take yi sosai yayin da ta kasa amincewa da abubuwan da ya faɗa mata. Sai gani take kama a mafarki komai ke faruwa. Tabbas ita ma ba za ta iya rayuwa idan ba shi ba. Gani take kamar duk yadda yake ji yana son ta, ita ta fi son shi, don dai kawai dai ita ba ta nuna ne. Daga ƙarshe kuma ta rasa yadda za ta yi wa Allah godiya da ya sake ba ta damar kasancewa matar shi. Sai dai kuma ba za ta iya duba irin rayuwar ƙunci da tashin hankalin da Nazifa za ta faɗa ba a rashin Afzal. Sai gani kawai take inda ita ce Afzal ya ce ya zai sawwaƙewa. Ta san duk kalar rashin tawakkalinta tana bayan Nazifa. Ta san Nazifa na iya yin ƙaramin hauka a kan wannan dalilin. Ta san kuma shi kenan ba za ta taɓa kula ta ba a matsayin ta na 'yar uwarta. Baby na, ya kira sunanta bayan shirin da ta yi, jikinsa kawai ta faɗa yayin da ta shiga yin kuka na sosai. Ba ka yi min komai ba yaya, don haka ka daina tambaya na yafiya, ina son ka sosai. Ba ƙaramin daɗi kalaman suka sanya shi ba. Haka ya riƙe ta kamar ana shirin kwashe masa ita, yayin da wani irin son ta yake shiga zuciyar shi. Sun daɗe a haka sannan daga bisani ya janye ta daga cikinsa, sai dai har a nan hawaye Amal take yi. Ki daina kuka baby na, kin ji? Ya kamata ki sani cewa wannan kukan naki ba ƙaramin ƙona min zuciya yake ba, saboda ban bar ki kin tafi gida ba kamar yadda kike so. Kike wannan kukan ko? Saboda Allah ya zaɓa min ke ashe kike kuka. Ashe ba haka kike so ba ko? Kin fi son wato na rabu da ke ko? Kai ta gyaɗa mishi take tana murmushin takaici. Me yasa kike kukan nan? A tunanina wannan abu ne na farin ciki da ya same ki. Eh yaya, kuma hawayen nan da kake gani hawayen farin ciki ne. Gani nake kama a mafarki komai yake faruwa. Na kasa yarda cewa har yanzu aurenmu yana nan babu abin da ya taɓa shi. Ni ma haka nake ji baby na. Tun farko tun kafin in gudanar da istiharar nan, na san komai yaya aka yi ni da ke ba mu rabuwa. Ko me yasa ka ce haka? Ta yi saurin tambayarsa cike da mamaki. Saboda istiharar da kika yi kafin muka yi aure, idan har a ce akwai sharri a aurenmu, da Allah ba zai zaɓa miki ni akan Abdul da ya kasance masoyinki ba. Idan har na rabu da ke, kin ga kenan babu amfanin istiharar da kika yi. Ko ce miki aka yi wani abu ne na ɗan lokaci idan aka yi, abu ne na har abada, zaɓin Allah kuma kin san shi ne zaɓi. Hankalina ya tashi ne gaba ɗaya saboda Nazifa.
Ina matuƙar tausayawa halin da za ta shiga idan har ta gano cewa na zaɓe ki, ita kuma zan sake ta. Shi ya sa ni na zo da shawarar cewa zan yi istihara. Kin ga har idan na yi, ita da iyayenta ba za su yi min mummunar fahimta ba, za su ga zaɓin Allah ne ba wai na zuciyata ba. Sai dai kuma yanzu bayan da na gudanar da hakan ne nake ga har yanzu Nazifa ba za ta amince ta karɓi wannan baƙon lamarin da hannu bibbiyu ba. Na san komi ta yaya ne ba za ta taɓa fahimtar cewa Allah ne ya haɗa ni da ke ba. Ba za ta taɓa gane cewa ba komai mutum yake so a duniyan nan ba komai mutum yake so a duniyan nan ba ne yake samun shi. Gani take komai laifinki ne. Ke kika jawo, ke ce kike cutar da rayuwarta a koda yaushe. Ba na son a sanadin haka ne ta sake tsanarki. Ita gani take komai laifinki ne. Ina tunanin Nazifa insha Allahu za ta sauya daga wannan halin nata na son kai. Har yau kalamanki na yinin ranar nan da na sanar da ke cewa Nazifa ƙanwarki ce suna kaina. Har yau na kasa mancewa da su kuma ba zan taɓa mancewa da su ba. Yadda kika cire son kai kika ce kin yafe mun, kin yafe ni. Na sawwaƙe miki akan na je na sami 'yar uwarki kawai domin ku zauna. Tabbas na san cewa kina so na. Kuma kina so wa 'yar uwarki abin da kike so wa kanki, amma kuma ita ba hakan ba ne daga gare ta. Tabbas ina fatan Nazifa ta shiryu wata rana ta gane cewa komai da ya faru da kai daga Allah ne, muƙaddari ne. Murmushin jin daɗi ta sakar masa tana mai share hawayenta. Ka sani ko da na ce maka hawayen nan na jin daɗi ne ƙarya na yi, saboda zuciyata tana tausaya Nazifa. Ba na son ta shiga irin rayuwar da ta yi a baya, yaya don haka ji nake yi kamar mu haƙura da juna, sai dai kuma ba za mu iya yin jayayya da zaɓin Allah ba. Haka ne baby na, mu ci gaba da addu'a insha Allahu za a samu ci gaba, kuma insha Allahu za a samu fahimtar juna tsakaninmu da ita. Kuma insha Allahu za ta zo ta nemi gafararki akan abin da ta yi miki, ku zo ku ci gaba da zaman lafiya da ita a matsayinku na 'yan uwa. Da kuwa ba abin da zai fi min hakan farin ciki da jin daɗi yaya. Ban san yadda Nazifa ta ɗauke ni ba, amma kuma ni duk abin da ta yi min sai na ji ina son ta a cikin raina. Zan ci gaba da son ta ina yi mata uzuri har zuwa lokacin da za ta gane gaskiya. Allah ya yi miki albarka Amal, ya baki yaran da za su kula da ke ranar da buƙatar hakan ya taso. Baby na, ina son ki sosai. Ta ce amin, I love you too. Bari na je na shirya, na san baki ci komai ba, sai mu fita mu ci abinci ko? Washe gari daidai gidan su Nazifa ya yi fakin, sannan ya zaro wayarsa ya kira Daddy a karo na farko ya ɗaga. Hello Afzal, ka iso ne? Eh Daddy. To bismillah mana ka shigo. Har ga Allah bai yi niyyar shiga ciki ba, amma yaya ya iya, babu yadda ya iya, dole ya gyara fakin nashi ya ƙarasa ciki, inda ya same shi a falo ya gaishe da shi. Bayan sun gaisa ne ya zaro takardar da ya ninke daga aljihunsa ya miƙa Daddy. Kamar yadda na yi muku alƙawari cewa zan yi istihara, duk kuma wacce Allah ya zaɓar min ita ce zan ɗauka in sawwaƙe wa ɗaya. To game da sakamakon da na samu bayan na gudanar da istihara, na yanke wannan hukunci ba don son kaina ko son zuciya ko makamancin haka ba, da fatan kai da iyalanka za ku yi min kyakkyawar fahimta. Ga takardar nan na sakin Nazifa, da fatan zai isa gare ta, za ka kuma ba ta haƙuri a madadina, ni zan wuce. Dakata Afzal, kar ka yi saurin tafiya, ka yi haƙuri ka bani dama in baka haƙuri. Na jefa ka da iyalanka cikin wannan ruɗanin da tashin hankali da na yi. Kuma ka sani wannan hukuncin da ka yanke shi ne daidai, ko da ma a ce ba ka yi istihara ba, ba zan bari ka saki Amal ba, saboda abin da na yi mata da mahaifiyarta kaɗai ya ishe su takaici da jarabawa. Dole ni ma in girba abin da na shuka. Da fari na ɗauka zan iya yi wa Allah wayo, Na ɗauka idan har na aurar da Nazifa shi kenan ba ni da wani tsoro, kuma ashe ba haka abin yake ba, ashe ita zina bashi ce, idan har ka ci ta dole ne komi ta yaya ne sai ka biya, kuma muddin ba a kaina zai rama wa Jamila abin da na mata ba, dole sai a kan wanda nake so. Duk da cewa Amal da Nazifa ‘ya'yana ne, amma kamar yadda zan fi jin daɗin sakin nan a kan Nazifa, ba haka zan ji ba idan a kan Amal ne, saboda babu shaƙuwan nan ta uba da ‘ya a tsakanina da ita. Allah ya zaɓa maka Amal ne saboda ya koya mun ni da ‘yata darasi, kuma saboda ita ma ko da sau ɗaya ne ta ji daɗin rayuwa. Ka sani wannan hukuncin da ka yanke daidai ne, kuma zan yi ƙoƙari in fahimtar da iyalaina. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗaurewa da Amal, ya albarkaci rayuwarku insha Allah. Zan isarwa da Nazifa saƙonka. Na gode sosai Daddy, ba komai. Sai kuma batun Jamila ba zan gaji da roƙa ba. A kan ka yi min kwatance in je gidansu, nemi tubansu, idan ban samu sun yafe min ba, alhakinsu zai ci gaba da bi na kenan. Ka tausaya min da iyalaina please Afzal. Insha Allah zan yi wa Fafi magana, kar ka damu. To na gode, sai na ji daga gare ka. Ba komai, ni zan wuce, ya faɗa haɗe da miƙewa. Ka gaishe da Amal, ina da niyyar shigowa in zo in duba ta, ni ma in nemi tubanta, amma ina son na ɗan ba ta lokaci saboda na san yadda za ta ji ta tsane ni yanzu. Za ta ji daɗi sai an jima. Yana kaiwa nan ya fice ya koma ofis. Har a yau idan ya gwada kiran layin Nazifa ba ta ɗagawa. Ba komai ya sa yake son ya kira ta ba, sai dai ya sake ba ta haƙuri. Baya son ta ga kamar baya son ta ne. Har yau har gobe zai ci gaba da son ta, saboda akwai gurbin da ita kaɗai ce ta mamaye a cikin zuciyar shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, kuma nake muku fatan alkhairi.